رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mai kama irin wannan rana mai sirri mai albarka, irin wannan rana ta Juma'a. Yau muna 26 ga watan Rabi'u Thani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wacce ta daidai da 10 ga watan 11 na miladiya 2023. Cikin waɗannan littattafai da suke niyaba a tsakaninsu, ko dai littafin Annurul Yaqin wanda muke karanta sira ta Sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ko kuma wannan littafi wanda za mu tashi a cikin sa a yau na Attajul Jami'ul Lil Usuli fi Ahadith Rasul, littafin da yake da sifilai guda biyar. Har yanzu muna cikin sifili na biyu, kuma za mu tashi akan shafi na 55. Shi dai mai littafin ya ɗauko wannan hadisi na manzan Allah ya ɗora ƙa'idar littafin a kai, hadisin nan mashahuri: bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama zata yaumin idh tala alaina rajulun shadidu bayad thiyabi shadidu sawadi sha'ri la yura alaihi atharu safari ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا رسول الله، أخبرني عن الإسلام. Maganar ba ni labarin musulunci, manzo Allah ya bayani, ba ni labarin imani, manzo Allah ya bayani, ba ni labarin ihsani, manzo Allah ya bayani, ba ni labari akan tashin kiyama. Manzo Allah ya ce wanda ake tambaya bai wanda yake tambaya sani ba, ba ni labari a bisa alamomin tashin alkiyama. Ya ce alamomin tashin alkiyama baiwa ta haifi uwar gijiyarta, kuma kaga talakawa, asalin mutanen da suke talakawa tsirara, wanda suke tafiya babu takalma, amma sun samu wadata ta ƙarshen zamani, suna gasa wajen manya-manyan gininnika masu tsawo. Daga nan wannan mutum ya tashi ya tafi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambayar sahabbai: kun san wanda ya zo wannan yayi tambayar nan? Sai na Umar ya ce muka ce da manzo Allah, Allah da manzon Allah su suka sani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine malaika Jibrilu wanda ya zo muku dan ya sanar da ku addinin ku. To wannan mai littafi na Attajul Jami'ul Usul ya ɗauko akan maganar al-Islam din, tun daga maganar wato kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kalmar tauhidi kenan. Sannan yayi magana akan babi na sallah, ya kawo hadisai, yayi magana akan zakka, ya kawo hadisai. Yanzu muna cikin kitabu siyami, wato littafi wanda yake magana akan siyam, wato azumi, sannan ya karkare da hajji, sannan kuma ya dora akan abubuwan da za su zo baya. Babin da za mu tashi akai yau babi ne na maganar, tunda magana azumi, tazbutu ru'yatul hilali walau bi shahadati adlin. Wajabcin ganin wata a ɗau azumi ko a aje azumi yana tabbata koda da ganin wa adali ɗaya ne, koda da shaida ta adali ɗaya ya wajaba a ɗau azumi. Ba ta aka yi kowa sai ya ga wata ƙiri da muzu da idansa ba ƙiri-ƙiri. A'a, musulunci ɗan wakilci ne. Musulunci ya dogara akan haɗuwa akan al'umma su yi abu guda, wato al'itisam kenan, wato haɗuwa. Saboda haka wannan ɗausi abin da zai karantar da mu kenan. An Husayn bin al-Harisi radiyallahu anhu kala khataba amiru Makkata thumma qala ahida ilaina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama an nansaka lirru'yati fa in lam narahu wa shahida shahida adlin nasakna bi shahadatihima, rawahu Abu Dawud. Wannan hadisi daga Husaini dan Haris, Allah ya kare da a gare shi, yace khataba amiru Makka, sarkin Makka yayi mana huɗuba.
Wane ne sarkin Makka a wannan lokaci? Sarkin Makka a wannan lokaci shine Abdullahi dan Umar, shine Abdullahi dan Umaru, Allah ya kare da gare su, da ya ce ahida ilaina Rasulullah, manzan Allah ya umarce mu. Ahida maganar umarni kenan, manzan Allah ya umarce mu, shine ahida, ba wai alkawari ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu a tsari na addini. Shi annabi ya umarce mu annan saka da ru'ya, mu yi ibada idan mun ga jinjirin wata, kuma mu ajiye idan mun ga jinjirin wata. Ibadar za ta ɗauka azumi kenan na Ramadana, da kuma aji azumin, da yin sallah idi, ƙaramar sallah kenan, kuma za ta ɗau ibadar aikin hajji kenan. Shine abin da wato nan saka mu ibada lirru'yati, saboda ganin wata kenan, shine abin da yake faɗa. Fa in lam narau, ko da mu ga wata ƙarara a sama ba, cewar mutum sai ya ga wata da idansa, wannan ba umarni ne na manzo Allah ba. Shi annabi sallallahu alaihi wasallama ya ajiye al'umma akan al'amru bil ma'ruf, wato jagoranci. To shine anan Abdullahi dan Umaru yake cewa fa in lam narahu, ko da mu ga wata da ido ba, wa shahida shahida adli, in dai masu shaida mutane biyu na adalci sun ga wannan wata, na sakna, kawai sai mai ibadanmu, azumi ne ko kuma buɗe baki ne ko kuma aikin hajji ne, wannan kenan na sakna, sai mai ibada daga nusuku kenan, bi shahadati ma, da shaidarsu. Shine nan dai mai sharhin ya kawo cewa ahida ahida ɗin nan amara, yayi umarni kenan. Wannan saka minan nusuki, daga nusuku ne, wa huwa ibadatu, shi ake kira ibada, ka saumin, kaman azumi kenan, wa hajjin ko aikin haji. Ai abin da yake nufi, kala fi qurbati, Abdullahi da Umar ya faɗa a cikin hudubarsa, amara na Rasulullah sallallahu alaihi wasallama an nata'abbada idza ra'ayna al-hilala, me ibada mutukar mun ga jinjirin wata, aw shahida adalani, ko kuma adalai guda biyu suka yi shaida, bi annahuma, cewa su waɗannan shaidai guda biyu, ra'ayal hilala, cewa sun ga jinjirin wata. Kaga wato haka jumhur suka tafi akai, wato kamar wato al'umma da yawa suka tafi akan haka su malamai. Shine abin da yake magana a nan. Wannan hadisi Abu Dawuda ya rawaito wannan hadisi, shi ya rawaito wannan hadisi, Allah ya kare ya dagare shi.
Amin.
Imam Daraqutni ma ya rawaito hadisin, wasahahu, Daraqutni ya inganta a wannan hadisi. Wannan kuwa yana nunawa kenan ashe duk lokacin da kaga mutum ya wahalar da kansa a addini, to shi ya wahalar da kansa. Yana da kyau duk abu da mutum zai yi a ce yana da wanda ya ta'allaka da shi mai ilimi sahihi, to sai ya zama mutum ya kuɓutar da kansa daga ya wahalar da kansa, ko dai da jahilci ko kuma da son zuciya. To dukkan su Allah ya ɗare mu daga gare su, ko jahilci din ko son zuciya. Sai hadisi na gaba, an rajulun min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallama qala ikhtalafa an-nasu fi akhir yawmin min ramadana, faqadima a'rabiyani فشهد عند النبي صلى الله عليه وسلم بالله لأهل الهلال أمس عشية، فأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم الناس أن يفطروا وأن يغدوا إلى مصلاهم. رواه أبو داود. عن رجل، daga wani mutum, min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallama, daga sahabban manzon Allah. Ya kawo shi ya jahiltar da ainihin wane ne mutumin. To idan aka ci an rajulin, aka mutum mubahami, ba a san kowaye ba. To me maganar masu ilimin mustalahu, kanikancin hadisai, akan cewa an karɓa hadisi daga wani mutum amma ba a faɗi kowaye ba? Sai ce aljahlu bis sahabi la yadurru, dan ba a san sunan sahabin da ya faɗa ba, wannan bai cutar da hadisi ba. Fa innal ashaba, domin su sahabban manzo Allah, kullahum udul, dukkan su adalai ne. Saboda haka idan an faɗi sahabi, ko da ba faɗi sunansa ba, bai cutar da hadisi ba.
Qala, wannan sahabin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta yi, ikhtalafa an-nasu fi akhir yawmin min Ramadana. Akwai wata rana daga cikin ranakun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sahabbai sun yi saɓani akan lamarin ganin wata a ƙarshen Ramadana, wato dab da ƙarshe kenan, ana yi gobe sallah ko jibi sallah. Faqadima a arabiyani, sai ga wasu larabawan ƙauye sun zo gurin manzon Allah. Fa shahida inda nabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka ba da shaida a gurin annabi sallallahu alaihi wasallama billahi, suka rantse da Allah a gaban annabi cewa sun ga wata. Tunda sun rantse shine la'ahallal hilala, wallahi su sun ga wata da idan su, mutum biyu. Amsi ashiya, jiya da yamma suka ce sun ga wata. Eh, jiya da yamma suka ce sun ga wata. Gashi kuma da safe suka zo gurin annabi suka ce ai tun jiya da yamma mun ga wata. Kaga a inda suke kenan yau sallah, amma gashi su manzan Allah suna azumi. Shine abin da ya kamata a fahimta. Manzan Allah da sahabbai suna azumi, amma su waɗannan mutane a inda suka taho sun ga wata tun jiya. Shine wato abin da yake nuna wa kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya karɓi shahadar su, tunda shi aka ba addini. Fa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama annasa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci mutane an yi fudiru da wannan hantsi. Manzo Allah ya ce to kowa ya sha ruwa. Da wannan hantsi kowa ya sha ruwa, ba azumi ake ba, saboda ya yarda da shaidar su. Shine kaga mutum biyu ne kuma daga ƙauye suka zo. Kenan idan mutum ya ce dole shi sai ya ga wata, ko wasu jama'a tasu sun ga wata bayan jagorori sun yarda da wannan, kaga wannan abu ne wanda yake mutum zai ɗora kansa wahala a addinance. Saboda haka annabi sallallahu shine fa amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nasa an yufdiru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci mutane su ci abinci kawai, ma'ana kamar su karya wannan azumin. An gane karatun nan? Yawwa, tunda sun da azumi amma gaji gashi jiya an ga wata. Wa an yaghdu ila musallam, cewa kuma gobe za su yi sallar idi, ba wai yanzu ba, saboda hantsi ya riga ya daga, cewa sallar idi su sai gobe, amma dai yau ba za su ba sa azumi. Shine abinda wannan hadisi yake nunawa. Shine amsi, idan aka ce amsi ana nufin jiya kenan, ranar da ta kasance kafin yau. Amma ana sakinta ma a karin maganar larabci ko istilahin larabci, abin da ya wuce ma ko shekara da shekaru ne a ce jiya. Kamar yadda akwai irin wannan a Hausa, ana kiran sojoji 'yan mazan jiya. Ai ba jiya Alhamis ake nufi ba, wanda suka yi aiki a ƙasa shekara da shekaru da suka wuce, yanzu sun yi ritaya, to ana kiran su 'yan mazan jiya. To ita jiya asalinta dai kwanan da ya wuce kafin yau, to amma ana sakinta da zamani ma wanda ya gabata, ko a larabci ko kuma a Hausa ta ba. Shi ne wato wa fi akhiri yawmin min Ramadan, a ƙarshen ranar Ramadan suka zo, taqawala annasu, mutane suna ta kila wa ƙala, suna cece kuce bi ru'yatil hilali, an ga wata ne ko ba a ga wata ba? Wasu sun ga wata, wasu ba su ga wata ba, kamar da yadda ake a yanzu. Ba wani abu ne wanda yake fararre ba, dama an yi haka a zamanin manzo Allah. Amma kullum abin da ake nema ga mutum ya koma gurin malamai, ya itikadi da wanda yake malami ne, ba faɗan wato na gargajiya kawai na gaji haka ake ba. Magana ake ta ilimi, da waƙa dogara a malamai. Saboda haka mutane suna kila wa ƙala, walam yashhad wahidun bi ainihi, ɗaya daga cikin su bai gani da idansa ba. Fada arabiya ne, to tunda ana kila wa ƙala an ga wata, sai ga wasu mutane guda biyu larabawa kawai sun zo. Wa shahida inda nabi sallallahu alaihi wasallama billahi, kuma suka rantse wa manzon Allah, kamar yadda hadisin ya nuna. Wannan sharhi ne annahu ma ra'ayal hilala, sun ga wata ashiyata 50, a yammacin jiya. Fa amara annabi sallallahu alaihi wasallama bil fitri fil hal, take annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a sha ruwa ko da kwarana ta daga, lizuhur, saboda cewar abin da ya bayyana a yanzu, annal yawma min shawwali, yau dai ba ranar Ramadana bace, yau sallah. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a ci abinci. Wato wa khurujihim fi sabahil gadi, amma sallar idi tunda yanzu rana ta daga, kaddara an samu zawali, to shikenan yanzu sallar idi sai gobe. Kaga kaman a nan ana ya zo da sigar kaman an yi qaba'in sallar idi kenan. Ga tuka ba farilla ba, amma saboda muhimmancin ta Ba za a ce to ai waɗancan na can garin da suka ga watan tun jiya su sun yi sallar idin su ba, yanzu su waɗanda sai su yi ta gobe duk da dai sun sha ruwa yau. Shine abin da wannan karatu yake nunawa na wannan hadisi, wanda ya kamata al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu daɗa fahimta, musamman a rikicin saɓani da ake yi na ganin wata ɗin nan. Kada mutum ya je ya ɗebi da kanka. Idan ka bi wani jagora, ka tabbatar malami ne muhaƙiƙi, yana da hujjoji, to wannan irin wannan saɓani tun a zamanin sahabbai ana yi, amma hakan bata kai inda za a dinga zagin juna, ana kafirta juna, ana cewa wani ɓatacce ne ko wani ai sarki wa azumi ba, da ake to irin wannan daga. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to sai gobe za a yi idi, amma dai yau a sha ruwa. Li salatil idi kama taqaddama, kaman yanda ya riga ya gabata, at-tasrihu kama taqaddama at-tasrihu, kaman yanda kururutawa bayyanawa ya gabata fi salatil idi, a bayanin sallar idi. Mun yi wannan magana tun a baya. Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi, wa Ahmad, Imam Ahmad ma ya rawaito wannan hadisi bi sanadin sahihin, da sanadi wanda yake ingantaccen sanadi. An Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala: tara an-nasu al-hilala fa akhbartu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anni ra'aytuhu fasama wa amara an-nas bi siyamihi. Rawahu Abu Dawud wa Ibn Hibban wal Hakim wa sahahahu. Wannan hadisi shi ma daga Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar da mun sha tarihin sa anan. Mafi takaitaccen abin da zamu gane, saurayi ne, matashi ne, masoyin Annabi, kuma mai iktida'i da sunnar Manzon Allah. Yakan yi aiki da aikin Annabi ko da bai san dalili ba. In dai ya ga Annabi yayi wannan abu, to Abdullahi dan Umar a cikin himma yake da kazar-kazar ya aikata aikin manzon Allah. Wannan hadisi daga gare shi yake. Ƙala, shi Abdullahi dan Umar yace: tara annasul hilal, mutane suna ta maganganu, suna kila wa ƙala, suna kace na ci a zamanin Annabi akan ai an ga wata, ai ba a ga wata ba, ai an ga wata, ai mu mai yadda ba, ai mun an ga wata. To ai na ta irin wannan a zamanin manzon Allah. Ka kauli ba'dihim, sashin su yana cewa: samitu anna ba'dhan nas ra'aw hilal, ni na ji labarin cewa wasu mutane sun ga wata, walam yashhad wahidun bir ru'ya, amma wani kuma bai shaida cewa an gani din ba. Shine dai akan abin da muka yi magana a nan, shine wafihi abin da nake faɗa a nan a cikin takaitaccen bayani a cikin wannan hadisi, anna taqawula fi ru'ya mawrusa. Ashe wannan maganganu da ake na kila wa kalan wala Allah an ga wata wa wato ta maganganu, kaga abin ne gadajje ma shi abu ne tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana samun wannan. To amma ina makoma, ina madogara? To tunda suna yin haka, to yaya za a yi? Shine abin da Abdullahi dan Umar zai ce, to sai na zo gaban manzon Allah, fa akhbartu Rasulullah, ni ɗin nan, in ji Abdullahi dan Umar, sai na zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa akhbartuhu, sai na ba manzon Allah labari. Shine fa akhbartu Rasulullah anni ra'aytuhu, na ba manzon Allah nace ni dai da ido na na ganshi ya Rasulullah. Kaga anan ana nuna ma ashe ganin wata a mafhumin karatu ba zai yi a ce kowa sai ya gan shi ba, kuma duk idanka. Amma idan mutum aka ce an gani yake ɗauka daga farko, yake ɗauka sai ran da ya fito gandarere duk mai ido ya gan shi, to nan wannan kaga ya sauka daga kan ka'ida, tunda asalin abin ca aka yi mutum biyu su gani. Duk abin da za a ce mutum biyu ne aka ce su gan shi, to wannan abin ba ƙaramin wahala ne da shi ba. Shine abin mafahumi. Kaga duk girman Najeriya, shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa mutane nawa ne? Mutane biyu ne. Ashe kenan matsayin mai wahala ne na gaske. To ashe ganin wata da ido, daman can shari'a ta ajiye, ba abu ne mai sauƙi kowa sai ya gani ba. Wannan shine akwai ma shaida da za su mutum ɗaya in ya gani a yi azumin mutum ɗaya, wanda za mu ci maganganun malamai a kai. Saboda haka Abdullahi dan Umar da ya ce na gaya Annabi anni ra'aytu, ya Rasulullahi, ni dai na ga wata. Ba fa Annabi ne ya gani ba. Fasama, take Annabi sai ya azumi. Ya Annabi ya yi azumi da ganin waninsa. To kai ka ce ba za ka yi azumi da ganin waninka ba, sai kai ka gani kiri da muzu. Wata rana ka sha azumi ƙwarai da gaske. To shine Annabi ya yi azumi, wa amara nasu bi siyamihi, Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci mutane su yi wannan azumi da ganin Abdullahi ɗan Umaru. Da ganin Abdullahi ɗan Umaru. A cikin wannan hadisi ƙwarai da gaske akwai abin da yake nuna mana na ilimi cewa ashe shahadar shaidar mutum ɗaya a ganin wata ya halatta a ɗau azumi a kudur a yankin ƙasa. Ta isa a ɗau azumi. Haka Imamu Shafi'i ya tafi akan haka. Imamu Ahmad bin Hanbali shi ma akan haka yake, amma Imamu Maliku shi ya yi itimadi akan ba makawa sai irin ya ta adalai ne, mutane biyu sun gani. Har yanzu dai akwai fahimtar wahalar ganin wata a ciki. Mutum biyu shine biru ya ta adalai ne au jama'atun mustafidatun. Ai wannan karatu tun a cikin Ashmawi an yi shi. Da ganin mutum biyu ko kuma wasu jama'a masu yawa. To Imam Malik ya ce shi a fahimtarsa abin da ya dogara ganin mutum, amma Imam Shafi ya tafi akan ganin mutum ɗaya ma ya dogara da wannan. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan azumi, ya umarci mutane su yi azumi. Wannan hadisi rawahu Abu Dawud wa Ibn Hibbana. Abu Dawud da Ibn Hibbana da Imam al-Hakim suka rawace shi. Imam al-Hakim ya inganta wannan hadisi. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala ja'a arabiyyun ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa qala: إني رأيت الهلال. فقال: أتشهد أن لا إله إلا الله؟ قال: نعم. قال: أتشهد أن محمدا رسول الله؟ قال: نعم. قال: يا بلال، أذن في الناس فليصوموا. رواه أصحاب السنن وابن حبان والحاكم. Daga Abdullahi dan Abbas, shi ma dai yana daga cikin abadila na manzon Allah, wato bayin Allah gaban manzon Allah, kamar yadda sa Abdullahi dan Umaru, kamar yadda sa Abdullahi dan Abbas, kamar yadda sa Abdullahi dan Amr dan As, kamar yadda sa Abdullahi dan Mas'udu da sauransu, su ake kira abadila. To shi Abdullahi dan Abbas shi ma yana daga cikin Abdullah na gaban manzon Allah, kuma wanda manzon Allah ma ya masa addu'a ta ya san Qur'ani da ma'anar Qur'ani, kuma ya san addini, fahimtar addini, kuma sai da ya zama kogi mai faɗi, fasara fihi baharul ma'in, sai da ya zama wadataccen kogi la sahila lahu a ilimi. Yana daga cikin addu'o'in manzon Allah da yawa Abdullahi dan Abbas. To wannan hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah kare ya gare shi, kala ya ce ja'a arabiyyun, wani mutum karkara ya zo gurin manzon Allah, ila nabi sallallahu alaihi wasallam ko kala, ya zo gurin annabi ya ce da manzon Allah: inni ra'aytul hilala ya rasulullah, ni na ga jinjirin wata da ido na. Kaga nan shi ma mutum ɗaya ne. Fa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: atashhadu an la ilaha illallah, shin kai musulmi ne, ka shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah? Qala na'am. Wannan mutum ya ce i, na shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Qala, manzon Allah ya ce da wannan balarabe: atashhadu anna muhammadar rasulullah, shin ka shaida haƙiƙa annabi Muhammad manzan Allah ne? Kaga shi manzan, shi annabi Muhammadin kenan. Ka shaida annabi Muhammad manzan Allah ne? Qala na'am. Wannan mutum ya ce ƙwarai da gaske na shaida annabi Muhammad manzan Allah ne. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ya Bilalu, to kai Bilalu, azin fin nasi, yanzu ka sanar da mutane, ka sanar da sahabbai, falyasumu, lalle su ɗau azumi, su yi maza su ɗau azumi. To nan ma karatu ya fito ƙwarai da gaske a nan cewa shi musulunci kullum haɗin kai yake nema, ba rarrabuwa ba. Mutum ɗaya ya zo ya ba da shaida, manzon Allah ya umarni a haɗe kai a ɗau azumi gaba ɗaya. Kada mutum ya zama fazi ko shazi, wanda ya zama fanɗararre, musamman ma fanɗare wadda babu wani dogaro na ilimi a cikinta. Shine babban haɗari, domin da yawa waɗanda suke ƴar ra'ayin riƙau, ƴan uwanmu, ƴan ra'ayin riƙau da sai sun ga wata ƙarar a sama, ba su da malamai galibinsu. Wannan wani abu ne mashahuri wanda yake ba abu ne ɓoyayye ba cewar waɗannan ba su cika samun malamai ba. Malamai ne kawai waɗanda suke ba wanda suka yi bincike a cikin ilimi ba. Kawai sai a ce ai haka muka gada, to ba daidai ba ne. Shi musulunci haɗin kai yake nema, wal ijtima'iyya da kuma gamayya, yana neman haɗin kai da kuma ainihin gamayya. Kaga ai ko a filin alkiyama maganar haɗin kai ake yi, ba wai in an zo filin tashin alkiyama kowa za a kira shi shi kaɗai ba ne. A'a, ba wani magana a kira kawai individual a kira ka.
Abinda Allah ya faɗa a Qur'ani, yawma nad'u kulla unasin, me gaba? Bi imamihim. A ranar kiyama za mu kira kowace jama'a da jagoransu. Kamar da yadda kake ganin Turawa da yake sun fahimci ilimin addini, ko da dai ba aiki suke da shi ba, sun yi nutso cikinsa, sun fahimci me ake nufi. Ai in za a kira local government akwai chairman, in za a kirawo mazaɓa akwai councilor, in za a kirawo jiha akwai governor. Sannan kowace su masu jagorancin gwamnati sun fi yarda da ƙungiyoyi. Yau kar ka je musu kai kaɗai kawai ka dinga kawo ƙorafi, matarka ta yi ko za ka ɗaurin auren yakka ko katangar ka ta ruguje, kai kaɗai za su tsammanin cutar su ma ka zo yi. Su sun fi gamsuwa da ma'anar wannan aya, yau mana da u kulla unasin bi imamihim. Sai a ce ina shugaban samari, youth leader kenan, ina women leader, ina shugaban kaza. To wannan a filin kiyama ma haka za a yi. To shi sa babbar mafita a addini, kada mutum ya fandare shi kadai, domin irin waɗannan masu fandare wasu kadai su kansu akwai lokacin da take kacamewa. Wasu sun gani su ma a cikin zuciya mu bai yadda ba. Kaga ashe ƙaryatawa ba daɗi kenan. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a nan ana nuna mana haɗin kai ne ƙwarai da gaske. Matukar al'umma ta haɗe kanta, to za ta cimma nasara. Shi yasa ko a tafiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce in dai mutane uku za su yi tafiya, to lallai su samu wani jagora mutum ɗaya wanda shine zai ce a yi, shi zai ce a bari, kuma matuƙar sun yi biyayya za su ci nasara akan haka. Saboda haka a yanzu a maganar ganin azumi, ganin watan azumi, idan dai aka yarda da jagora ya ce a yi, ka yarda, shikenan. In an je lahira, hujjar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya dora mu akan jagoranci ne. To idan umarni kuka bi, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya dubi ƙarfin bin umarnin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wannan dai karatu ne wanda an sha daga da yawa a baya, amma dai kaga a nan wannan hadisi na Balaraban ƙauye shine da ya shaida, shine fa amara Nabi sallallahu alaihi wasallama Bilalan, sai manzo Allah ya umarci Bilal, shine kala ya Bilal, ya ce ya Bilal, azin fin nas, kai hela a cikin mutane, falyasumu, lalle su yi azumi. Nan a sharhi yana cewa taqawalu, sun kai kawo, sun yi cece kuce, sun yi kila wa kala a cikin wasu sashin mutane. Wani ya ce wa shine hadal arabi, wannan balarabe, wato rakami na huɗu kenan. Hadal arabi, wannan balarabe, shine ja'a hadal arabi lin nabi, ay ila nabi, wa shahida bi ru'yatil hilal, ya shaida, shine fasta fahama an islami. Manzo Allah ya ce kai musulmi ne tukuna, fa tarafa lahu, ya tabbatar da manzon Allah bil islam cewa shi musulmi ne. Fa amara Bilalan, sai manzo Allah ya umarci Bilal, yunadi bi sawm, ya ce ai azumi la lisubuti Ramadana, saboda tabbatar Ramadana da ya kama, bi shahadatul arabi, da shaidar wannan mutum ɗaya balaraban kawai. Wa fihi, malam ya ce a cikin wannan hadisi ijzabu shahadati, akwai halaccin shaidar mutum ɗaya ma ta halatta kenan fi zahirin islam, a zahirin musulunci, wato min zahirin islam, daga bayan musulunci, li'anna al-asala fil muslimina adala, domin asali ne a cikin musulmai gaba ɗaya adalci ne. Wa fihi, a ciki, wa ma qablahu, da hadisin da ya zo kafin wannan, annar ru'yata, ita ganin shi ganin wata tasbutu, yana tabbata da bi shahadatul muslimi wahidi, asalin abu daga musulmi ɗaya ne, shine musulmi ɗaya. Wa yatarattabu alaiha wujubu sawmi, anan ba iya azumin Ramadana ake nufi ba, wajibcin azumi ya wajaba da ganin mutum ɗaya, wal hajji, har aikin haji, domin ita ma da kwanan wata take aiki, kamar hawan Arfa ke da irin su jifan shiɗan da makamantansu. Wa alaihi ba'du sahabi wa tabi'ina, akan wannan fatawa ta cewa ana ɗaukan shaidar mutum ɗaya a kansa sakin sahabbai da tabi'ai suka tabbata. Wa Ibn al-Mubarak, haka Ibn al-Mubarak, haka Abu Hanifa ya tafi shaidar mutum ɗaya, haka Imam Ahmad ya tafi akan shaidar mutum ɗaya a ya azumi, haka Imam Shafi. Idza kana mukallafan, in dai baligi ne, In dai baligi ne kuma adali ne. Wa qala Maliku, Imam Maliku da Imam Laisu da Imam Sauri da Auza'i da Ishaqu suka ce la budda min shahadati adalaini lil hadithain al awwalain, ba makawa. Kaga dai anan dai har yanzu dai tana nan iyakar kololuwar abin da ake neman shaidar ganin wata mutum biyu, har yanzu dai abin yana nan. To yanzu a cikin Najeriya da take da mutane alal aƙalla mutum miliyan 200, a cikin mutum miliyan 200 misali idan ka ɗauki musulmai alal aƙalla a ce sun kai suna da kaso mutum miliyan 120. Yanzu a cikin mutum miliyan 120 a ce maka ga wata doka a musulunci, amma in mutum biyu rak suka gani a cikin mutum miliyan 120, lallai ganin nan da tsada ku yake. Wala Allah ana fahimtar abin saƙon nan. Lallai a ce mutum biyu rak in sun gani a cikin mutum miliyan 120, to a ce mutum biyu in sun gani, to lallai ganin nan ku ba mai sauƙi ba ne. Ganin nan ba mai sauƙi ba ne. Kuma labudda tun mutumin da ya ce zai dinga yin azumin ƙarshe na ganin wata a sama, to shi ya tabbatar ba mutum biyu ne sai ga wannan watan ba, ba mutum 1000 ne sai ga wannan watan ba. Ganin da ake na ƙarshe ɗin nan, idan an samu saɓani, to za ka samu kowa ma ya gan shi, kowa ma ya gan shi. To wannan dai kullum mafita ake nema al'ummar musulmai. Kuma sau da yawa irin wannan wani sai ya ki ɗaukan wata azumi da wuri, sai an yi ɗaya bashi, sai an yi biyu bashi, sai ran da za a sha ruwa sai ka dinga jin neman fatawa. Ai wallahi, ai wallahi nisan da aka ɗauka kaza kaza, ya dinga kawo ƙila wa ƙala, so yake sha ruwa da mutane bayan a farko ya ƙi ɗauka tare da mutane. Kaga wannan ai akwai son zuciya a ciki. Mafi mafita in mutum ya yi irin wannan ya ƙi ɗauka da mutane, in ya tambaye ka me yasa baka ɗauka da mutane ba, in dai baka yadda mutanen farko sun gani ba, to baka isa ka ajiye tare da su ba, sai ka ci kasa da mutanen ƙarshen ka. Za shi ne ai yawwa, wato wayo kenan ya rage azumin. To wannan a shari'a ta musulunci, saɓanin malamai kullum ana cewa akwai rahama a ciki, amma a nan yana da kyau mutum ya dogara kamar yadda muka faɗa, za mu dinga maimaita wannan a cikin wannan kuɗa karatu. Lallai malamin da ka dogara da shi ka tabbata yana da cewa a cikin addini. Yawa, ka tabbata malamin da ka dogara da shi yana da cewa a cikin addini. Mu tunin Maulana Shehu Ibrahim ya waya mana da kanmu. Haka malaman mu suke, da an ce an ga wata shikenan sai mu azumi, da an ce an ga wata sai mu ajiye. Haka muke yi, haka muke yi mu. Da an ce an ga wata, malaman mu sun yadda, shikenan sai mu ɗau azumi gaba ɗaya da sarki. Wasu na azumin sarki, wa ne wa sarki azumi? Wa ne wa sarki azumi? To wannan shine dai a takaici. Yawa, za mu ɗora. Amin, amin. A kiyaye wannan. Saboda haka wato yana cewa shi Imamu Maliku da sauran 'yan uwansa kamar Laisu da Sauri da Auza'i da Ishaku, ba makawa sai daga shaidu guda biyu. Walakin law ra'a insanul hilal, to yanzu idan mutum ɗaya ya ga wata shi kadai a Najeriya, ya je gaban sarakuna, tunda muna kan madogaran mazhabar Malikiya ne, domin ɗan adam yana da kyau addinin sai ya dogara da mazhabi, kada ya zama na tsilla tsilla yake da ya ji wuya nan sai ya faɗa nan, ya rasa inda zai shiga. To idan mutum ɗaya ya ga wata, kuma sarakuna da malaman da suke tantance masu ganin wata, ya zama na mutum ɗaya ne ya ga wata, shi ya gan shi, amma ba a samu na biyu ba, aka ce ba a karɓi shaida ba, gobe ba za a yi azumi ba. Shi fa wanda ya gan shi ƙiri da mazu sai ya yi azumi. Shi sai ya yi azumi. Kuma idan ya cika 30 ɗinsa, su waɗancan ba su cika ba, in ya sha ruwa bai su kuma fito fili yana cin abinci ba, dole sai dai ya sha ruwan sa koyi.
To wannan shine abin da malam ya dajiya da shi ana. Ya yi dajiya da haka. Wannan hadisi rawahu ashabu sunan. Abu Dawud, Tirmidhi da Sa'i sun rawaita hadisin. Ibn Hibban ya samu hadisin, haka Imam al-Hakim ya samu wannan hadisi. Haka a can rakami na biyar din in ka duba zai ce ma Daraqutni da Imam al-Baihaqi ma sun same shi, wallahu a'lam. Allah shine masani. To ga wani karatu kuma. Mun gama da wannan kausi. Shi wannan kausi da za mu shiga a yanzu, ya halatta kowa ya yi azumi da ganin watan garinsu. Ya kamata kowa ya sha ruwa da ganin watan garinsu. Shi ne abin da za a karanta yanzu. Kudu, abin da ake kira kudu, yankinku, maɓullar ranarku, mafaɗarta, ganin watan ku ɗaya da mutane, to ku yi azumi da ganin watan ku. Ko da wasu gari can suna yi, ku ba gani ba, ku sai ku yi da jagoran ku. Yanzu dai a dunkule, kamar yadda za a yi karatu a nan, cewa menene bambanci gap tsakanin kudur da kudur, sai ce wato farsaki 24. In dai tsakaninku da mutane an samu farsaki 24 a nan kenan. To nawa ne farsaki 24? Mil 72. Kaga daga nan, daga in wannan karatun ne, ɗan Kano zai azumi yau, ɗan Zaria ya ce ba zai ba. Ɗan Kano zai ce zai yi azumi, ɗan Haɗeja ya ce ba zai ba. Shi bai gani ba. To amma idan har suna da jagora imami guda ɗaya, al'am, to za a yi aiki da faɗarsa, a ɗauka gaba ɗaya, aje gaba ɗaya. Menene wato jagora alƙa'idul al'am, al'imamul azim, jagora babba mai cewa a ajiye a ɗauka a yanzu a Najeriya ce? Ba za ka ɗauki maganar wannan kilomita 72 ba. An hutar da kai, sai ka ɗauki maganar sarkin musulmi. Ba ma maganar sarkin jiha ko sarkin wani gari. Maganar sarkin musulmi sai ka yarda da ita, tunda a nan an ce bambancin mil 72 ma, to maimakon waɗancan suna waɗancan da a samu tafariku, to sai a haɗe mutane. Kamar mu yanzu a Najeriya muna da sarkin musulmi wanda aka naɗa shi ba wai don ya fi kowa ilimi ba. Sarkin musulmi ba ana nufin ya fi kowa Ƙur'ani, hadisi, fiqhu da funun na ilimi ba. Musulunci ne ya nuna mana sai da jagora, algafta. Kar ka ce ka yi tawaye, sai a zo a tare rabuwa, ana shiƙaƙo, ana mushajara a tsakani. Ai da yawa akwai abin da wala Allah a nan ma wani ya san wani abin da sarkin musulman bai sani ba. Misali, to amma baka yi kuma ka zo ka ce ka bi shi ba, kai asuwa za ka ce a ɗau azumi a aji. To kaga hatta sarakuna, ai a cikin sarakunan da suke ƙarƙashin sarkin musulmai akwai waɗanda da yawa sun fi sarkin musulmi ilimi, amma kuma za su jira mai yaci, saboda musulunci ba a san tafariku. Ko ba a san kowa ba dai an san Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu. Misali, yanda Allah ya bashi baye-baye da yawa, a cikin mutane 100 na duk duniya sai da ya fito daga ciki. A cikin mutane 100 duk duniya a zaɓi mutum 100, iya mutum 100 da suka fi kowa baiwa a duniya, Khalifa Muhammadu Sanusi, gwamnan banki, yana ciki. Don ka zo Afirka kuma a zaɓi mutum biyu waɗanda suka fi kowa fahimta da baiwa, yana daga cikin mutum biyu. Kai in ka san baka wannan baiwar, shikenan, sai ka gode wa Allah, naka ne, dan uwanka ne, musulmi ne. In kuma ka san hasada, sai ka yi shi kuma yana gaba. Saboda haka abin da dai muke nufi, ba lallai a ce in jagora ya ce ai wacewa sai ka yi tawaye, kai ba za ka bi ba, sai dai a bi ka, ai bai isa ba, shi bai waye ba. Ba musulunci bai kawo wannan ba. To shine abin da wannan kausi zai mana magana, yace li kulli qudrin ru'yatun, kowane ɓangare suna da ganin su. Shine abin da zai kawo. Yake cewa anan faru'yatul hilali fi shami, idan an ga wata a Sham a misali, bata nasu dole a ce ta kama mutanen Hijaz sai sun ga wata ba, ko sun ga mutanen Yemen sun ga wata ba, ko kuma akasin haka. Li'anna kulla iqlimi, domin kowaɗanne yanki na duniya mutane ne waɗanda mukhadabuna, ababen yin ai musu magana ta ilimi ne, bima da abin da ya bayyana gare su. Haka a lokacin sallah, ai kaga lokacin sallah, lokacin da ku kuke rana ma a wani gurin dare ne a duniya kenan. Lokacin da kake tsakiyar dare Ko cikin ƙarfe 3 a wani gurin sannan rana za ta fito musu, ko sannan rana za ta faɗi musu. Shi ne abin da malaika yana cewa idan aka kallafa wa mutane cewa lallai sai sun yi azumi da ganin wani ɓangaren nasu, su a lokacin nasu bai bayyana ba. Kaga a nan ma akwai wani karatu da ya kamata a ce an fahimta. Jagorori tare da girmansu da darajojinsu, kuma jagorori na addini, cewa an yi takalidi cewa lallai Najeriya dole in Saudiya ta ga a wata kawai an gani, in ba ta gani ba ba a gani ba. Shi ma wannan za a samu sabanin haka. Za a iya gani Saudiya ta gani, Najeriya ba ta gani ba, saboda akwai tazara. Ana ma magana tazarar kilomita 72, ya magana kilomita wajen 4,000 da wani abu, wajen kilomita 4,000 tsakaninku da mutane. To za a iya samun haka. To amma yanzu an riga an zo wani irin zamani na global, zamani na guri guda, wanda ko karatun mai Ishimawi yanzu ka ɗauka, za ka ga ya samu bambanci da fahimtar addini a yanzu daga cikin Ashimawi kaɗai. Domin mai Ashimawi, idan ba a manta ba, caye ya kamata a safiyar wayewar garin da ake tunanin wala Allah an ga wata, wala Allah ba a ga wata ba, kada mutane su yi saurin buɗe baki har sai in rana ta ɗaga, har sai mutanen ƙauyuka sun shigo. Kamar idan a nan Kano ne, ana tunanin yau 29 ga Sha'aban, to washe gari mutane kasi saurin karya kumallo, sai su bari kamar 'yan ɗan batta su shigo. Kuma a lokacin ba ana ma maganar doki ko jaki ko raƙumi misali, sai a saurara 'yan Gaya su shigo, ko 'yan Rogo su shigo, ko 'yan Gabasawa su shigo, ko 'yan Tudun Wadar Ɗan Kade ko Doguwa a ce sun shigo a doki, za su ba da labari. Ai yanzu maganin ganin wata ana gani a social media ma ta ishe ka. Saudiyar da ranar Allah kai a nan, a can magariba ta yi. Ƙarfe 4 a nan kana duba sai ga cewar an ga wata a Saudiya. To kaga wannan ana samun taɗauri da taɗaurin zamani. To yanzu gaba ɗaya sai da ya fi kacokan ɗin amanar wannan ikitilafi, sai a ɗora malamai ƙwararru da jagororin addini. In suka ce a ajiye, a ajiye. In suka ce a sauke, a sauke. La tattabi ummati ala dalala. Kuma a yanzu abin da ake kira, ko da ganin watan ma a yanzu ya saba da na Saudiya, sai malamai wanda aka gamsu. Karka ce kowa ba da kirki ba ne. Don Saudiya da na ce ai malaman ne na zamani ne, ai ba mutanen kirki. A'a, akwai mutanen kirki. Idan ka ce ba mutanen kirki, sai a ce sai yaushe mutanen kirki? Sai ai da aka yi mutanen kirki, sai a da can ma akwai irin ka kuma kai. A da can ɗin ma akwai irin ka kai. To alayi halin wannan karatu namu mafata, idan mutum ya yi itimadi da abin da jagororin addini kunzumi suka haɗu a kai, kuma abin mamaki in ka ji an ce an ɗau azumin farko, za ka samu ko da ɗan ɗariƙa ko da ba ɗan ɗariƙa ba ko da ɗan ba ruwanmu, galibi duk an bu. Kaga wannan hanya ce wadda take mafi mafita. Karka ce za ka yi ganin kanka da kanka, sai ka hallaka kuma ka hallakar. Dan da yawa wasu ma idan aka rawa don farko sai ga wasu da rana sun fito suna ta gandara abinci, wai su ina ‘yan tawaye ne ai su. Kuma da ka bi su irin wannan, da Allah waye malamin a gurin wasu wa kuka karatu, me ka karanta, da Allah tsakani da Allah da kake cin abinci da rana bayan an dawo azumin farko, dan Allah dan annabi waye malamin ka? Yanzu da suka ga mutum ya kama da PTP. Amma dai muna da malamai kuma mun yadda. Yawa shine abin da yake magana nan. Hadisin ya kawo an Quraib radiyallahu anhu an Umm al-Fadl bint al-Harisi ba'asaduhu ila Muawiyah bi-Sham qala faqadimtu ash-Sham faqadaytu hajataha واستهل علي رمضان وأنا بالشام فرأيت الهلال ليلة الجمعة ثم قدمت المدينة في آخر الشهر.
فسألني ابن عباس: متى رأيتم الهلال؟ فقلت: رأيناه ليلة الجمعة. قال: أنت رأيته؟ قلت: نعم. ورآه الناس وصاموا وصام معاوية؟ نعم. ورآه الناس وصاموا وصام معاوية. فقال: لكننا رأيناه ليلة السبت، فلا نزال نصوم حتى نكمل 30 أو نراه. فقلت: أولا تكتفي برؤية معاوية وصيامه؟ فقال: لا، هكذا أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. رواه الخمسة إلا البخاري. Ga wani hadisi wanda in lokaci ya yi Allah samun fassara shi, amma akwai lokaci ma insha Allah. Za a wato duk rikicin da aka keto a baya, inda an nutsu an kalli wannan hadisi, to da shi kenan. Amma dai shi ma dai yana dunkule akan jagorancin nahiya ake bi, jagorancin nahiya ake bi da jagoranci. Zai iya yiwuwa ɗan Najeriya ya sallah yau, ɗan Nijar ice sai gobe, bai laifi ba, saboda akwai bambancin ƙasa. An gane wannan hadisi daga Kuraibu, anna Ummul Fadl bint al-Haris, Ummul Fadl ƴar Haris, ba'asarhu, ta aiki Kuraibu, ila Muawiya, ce zuwa Muawiya, bishami, a Sham, a ƙasar Sham shi Muawiya yake. Qala Kuraibu ya ce, faqadimtu Shama, sai na je Sham, faqabaitu hajataha, na je na biya abin da ta aike ni, abin da ta aike ni in sawo ko in faɗa, na isar da saƙonta. Ehe, faqadaitu hajataha, na je abin kaga ai ba mata nan, tunda ita tana nan Madina ko shi kuma yana Sham, amma ce faqadaitu hajataha, sai na biya buƙatarta. Suna tare ne a wuri ɗaya. Mun gane sako na kuwa? Ina masu istilahi da cewa wata mace ta zo, annabi ya tashi ya je ya biya buƙatar ta, sai suka fassara da gurungunduma. Allah ya kiyaye mu. Aka birkita tunanin mutane cewa annabi ya to gashi wannan Kuraibu ya ce ita Ummul Fadl tana ina? Tana Madina. Eh, ina ta ake shi? Sham. Kaddara mutumin da yake Kano, sai wata mace ta aike shi Niger, sai ya je Niger din ya sai mata abin da zai sai mata, sai ya ga wani abu a can, ya ce bayan na biya buƙatar da ta aike ni, na biya buƙatar ta, kawai suke haka tare suke. To irin nan qada'ul haja, kai qada'ul haja ba haya ma ana kiransa qada'ul haja, ko ba babu qada'ul haja aka ce ba. Mutum ya je ya duguna ya bawali ko ya bayan gari, ba qada'ul haja suna abun ba. Amma sai a birkici tunanin mutane da gangan. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Ba taƙaice dai bari mu tafi saboda yanayin lokaci da yake kallon mu. Mu ji hukuncin da ya fito a ciki. Yace da na gama biyan buƙatar da ta aike ni, amma ce hajatu ha a can ina can Sham, wasu hilla alayya Ramadanu, sai aka nuna min jinjirin wata. Waye? Allah. Ko ba haka ba? Ne ya kashi mukulil majhuli, amma yana nufin Allah. Sai Allah ya kaddara ni na ga wata da ido na a can Sham, kuma nan ga mutanen Madina suna nan. Wa ana bi Sham, ina Sham, fara'aitu hilala, sai na ga jinjirin wata, lailatul jumu'ati, a daren Juma'a. Yaushe ne daren Juma'a ne? Ba ran Alhamis da dare ba? Ai shine mashahuri. Duk da dai cewa Juma'a tana da dare biyu, ran Juma'a ma da dare daren Juma'a ne, amma gashi a zahiri daren Asabar ne. To amma wannan na hakika ɗin, na gaskiya, na hakika yake nufi. Ran Alhamis da daddare suka ga wata a Sham. Yanzu yaushe ne za su tashi da azumi?
Juma'a.
Ran Juma'a ke. Yawwa, sai ce a daren Juma'a sun dawo azumi. Sun maƙadimtul Madinata, bayan an yi azumi da yawa da yawa da yawa, Sai na dawo Madina. Kaga a cikin watan Ramadana ya tafiya, kuma bai ɗauki ma rukusa ba, sai ya ɗauki wa anta sumu khairul lakum, sai azumin sa. Yace da na zo Madina fi akhir shahri, a ƙarshen Ramadana, fasa'ala ibn Abbas, sai Abdullahi dan Abbasu ya tambaye ni. Da Abdullahi dan Abbas, na'am, na ga wani jinjirin wata mana ina shan wara'ahun nasu, kuma ba ma ni kaɗai ba, har mutane ma sun gani, wasamu, kuma sun yi azumin su. An gane yayi. Wasama Mu'awiyatu, kuma Mu'awiya haddashi ya kai azumin. Kaga sarkin nahiya kenan, sarkin musulmai na nahiya kenan. An fahimta? Yawa. Faƙala, sai Abdullahi dan Abbas ya ce, lakin na, kaga ko mu a nan Madina, lakin na, sai dai mu a nan Madina, ra'ayna lailatar sabt, daren Asabar muka gan shi. Ran yaushe kenan? Ran Juma'a. Kaga ba sai azumi ran Juma'a, ran Juma'a ba sai azumi ba. Amma yanzu a Sham an yi azumi ran Juma'a. Dan ka san abin nan fatinta ba akwai shi. Kanka zo ka ce ai wani da yanayin wuta ne, ai ba ka ai ta rigima har dan da fa an yi akan sabanin ganin wata. To a gashi a zamanin sabon manzon Allah ya ce ai mu da ran Asabar muka gan shi. Kuntu, ya ce fala nazalu nasumu, saboda haka dan kai anan ka zo azumin ka ya cika, mu yanzu anan fala nazalu nasumu, mu ci gaba za mu yi da azumin mu. Kai a inda ka gano ka gama naka, ko ba ka a inda ka gano ka gama naka, mu ba za mu daina ba hatta nukumila 30, har sai mun yi 30 auna rawa, ko kuma in mun gan shi a 29. Kaga ranar 29 su shi ranar nawa ce?
30.
Don ya gama. In Allah sa sun gan shi 29, an rage musu ɗaya tunda sun gan shi. In ba su gani ba, shi dai in yi 30 ba zai ƙara ba. Ai ba mu da azumi, ba mu da wata mai 31. In ka ji wata mai 31, watan bature ne. Wani lokaci kuma ya koma 28 bayan shekara 4. Wani ko wani koma 28. Saboda haka yake mun sai mun cika guda 30 auna rawa, ko kuma in mun gan shi. Kaga har yanzu dai auna rawa in mun gan shi. Fa qultu, in ji wa, in ji Kuraibu. Kuraibu sai ya ce, sai na ce da Abdullahi dan Abbas, awala taktafi bi ru'yati Muawiya? Yanzu ba za ka gamsu ka isu da ganin Muawiya ba tunda sarki ne na musulmai? Wasu yamihi, ka dogara da azuminsa kawai ka sha ruwa. Faƙala la, ya ce a'a, ba lokaci ɗaya muka ɗauka ba. A nan duk mutumin da bai ɗau azumi lokaci ɗaya da mutane ba, to kai zo kuma ya ce zai fake da su ya sha ruwa da su lokaci ɗaya. Sai dai in Allah ya masa rangwame ya ga wata 29. Haka za a mara na Rasulullah. Ya ce ai haka annabi ya umarce mutum da mu gani ba, su can sun gani, sai su aiki da ganin su. Kaga shine kausin da likullin likulli qutrin ru'ya, kowane ɓangare akwai ganin su. Mu dai ganin mu na Najeriya da fatawar sarkin musulmai da malamai ake magana. Mun yi wannan magana, mun riga mun gama. Wannan hadisi marawata hadisai guda biyar duk sun rawace shi, amma banda Imam Bukhari. To wane ne anan? Wato Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i sun rawaici wannan hadisi. Wannan shine dai a taƙaice inda za mu tattauna. Allah ya ba mu dacewa. Kusakuran kuma da muka yi a cikin addini, Allah ya yafe. Domin wannan saɓani ne wanda an yi shi da yawa. In kai takamaka azumin farko da mutane, wani ba shi bane. In takamaka azumin riƙau, wani kuma ba shi bane. Amma dai kullum idan mutum yana da madogara da jagorori, to sai ka ga man qallada aliman laqiya Allah saliman. Duk wanda ya dogara da malami, to zai gamu da Allah lafiya lafiya. Amma babban gurungun ma baka sani ba, kuma wanda kake itikadi da shi, shi ma bai sani ba. Kaga da uku talibu wal matsalu. Allah ya ba mu dacewa. Za mu tsaya anan, za mu tashi akan albabu rabiu insha Allah. Da fatan mu da makaranta daidai, Allah ya ba mu ladan sa. Wanda muka kuskure, Allah ya yafe mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.